Limrati sai suratul ikhlas, babban sura kenan. Suratul ikhlas yana da kyau duk mumini ya riƙe suratul ikhlas. Don haka za mu faɗi kaɗan daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin suratul ikhlas. Suratul ikhlas ɗin nan tana da falala da yawa. Manzo Allah ya ce ikhlas ta kai sulusun Qur'ani. Wanda ya karanta qul huwallahu sau uku yana da lalan Qur'ani. Kuma dalili don ta zo don sanin Allah ta'ala ne. Sanin Allah kuma Allah ana ce wahidin fil afwali, wahidin fil zati, wahidin fil sifati, duk ta tara wannan kenan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye tare da Jibril, sai ga Abu Zarri al-Ghifari, zahirul umma. Abu Zarri al-Ghifari mai gudun duniya na al'umman Annabi Muhammad. Annabi na tsaye da Jibrilu, shi ba zai ga Jibrilun ba. Sai ga Abu Zarri ya fuskanto, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ah, ai ga Abu Zarri nan zuwa. Sai manzo Allah ya mamaki ya ce, kuma mala'iku kun san Abu Zarri? Sai yana ce masa, wallahi yanda muka san Abu Zarri mu mala'iku mun fi ku sanin sa. Kun fi mu sanin sa. Ya ce to da me ya samu wannan matsayi tare da kaskancin sa? Sai ya ce saboda yawan ta karanta qul huwallahu ahad. Yawaita karanta qul huwallahu ahad, mu mala'iku mun fi ku sani shi. Haka nan wata rana akwai wani mutum limamin masallacin Quba a zamanin manzon Allah. Kowane sallah zai ma jama'a, in ya karanci Fatiha sai ya karanci qul huwallahu sannan ya wata sura. Suka ce me yasa kake haka? Yace ni ba zan bari ba. Ka bari mana ka ja, in zaka ja qul huwallahu ita kadai ka ja, in zaka ja wani sura ka ja. Yace to ba ni ne liman ko? Ba fa zan bari ba, in kun ga dama ku ci gadabi na, in kun ga dama ku cire ni. Sai suka kai kara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kira shi. Bawan Allah ya me yasa kai yawan karanta qul huwallahu a cikin sallah? Sai ce ya rasulullahi ina son ta ne. Sai annabi ya ce hubbuka iyyaha adkhalalka aljannata. Son ka qul huwallahu ta shigar da kai aljanna. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaƙin Tabuka. Sai Jibril ya zo wajensa, ya ga mala'iku suna ta yawo a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'iku na kaiwa da komowa, rana ta yi fari, ta yi kyau, ta yi haske. Sai na tambayin Jibrilu, me yake faruwa ne yau? Sai ya ce a'a, ai Allah ne ya turo a je janazan wani mutum mai yawan ta karanta qul huwallahu ahad. Sunan shi Muawiya ibn Muawiya a Makka. Shine kaga mala'ikun nan suna rige rigen zuwa wajen janazan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce wanda ya faɗa ya karanta ta so 50 Allah ya gafarta masa zunubin shekara 50. Manzo Allah ya ce wanda ya karanta ta so 10 Allah zai gina mashi gida a aljanna, gida 10, in 20 ne gida 20, in 30 ne gida 20. Sai Umar ya ce a ya Rasulullah, ai sai gidajen namu za su yawa. Sai ai Allah, ai falalan Allah ya fi haka. Saboda haka suran Fatiha ne kadai kul huwallahu yake da suna ɗaya ɗaya har wajen 20, sunan nakinta har guda 20 ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dalilin.